Kamata mu gaya mu sanar da iyayen mu halin da muke ciki. Abinda mai gida yake mana yayi yawa.
Ai duk iskancinsa ya san babana gaba yake da shi. Ya zama dole in je in gaya wa babana wannan abu.
Kun ga dai yanzu tsakaninmu babu kishi. Sai mu zauna mu rufa kanmu asiri, Allah ya kawo mana mafita.
Gobe goben nan zan je in gaya wa mahaifina. Ya zama dole ya san wannan abun wallahi.
Ya kamata dai.
Allah ya kai mu.
Amin.
Ai, salamu alaikum. Ina wannan take? Yawa sani. Wai suna ina? Magana nake fa. Suna daki ne?
To kuwa ka ake yin haka?
Kuma a duniya ina son sa.
To kai ba kai kai ba?
Ye? Bari mu ɗan rage mata ƙarfi.
Eh mana. Ke kawo wannan lauma. Kawo ta nan. Kawo ta, kawo ta. To za a batta ne?
Amma kai ka girmi kwaɗayi tun da can.
Kamar yaya?
Wala ka girmi kwaɗayi.
Kakka daina hankali kai. Daushe.
Ye.
In baka ci kana ƙoshi akwai matsala.
Ka san yaro yaro ne. Man shanu.
Ne.
Rafka shi akan kakile.
Na baka isa ba wallahi. Bayan kan kai a'a da mana.
Wallahi raba za yi.
Kamar yaya?
Daga a
Ji mana.
Kar ba kai mun wulakanci fa.
Kai wannan ai abin kunya ne.
Kai kuma ina zuba zance laumar ka shida. Wallahi ba za ka kara ba, kai ma ka tuna ka.
Yanzu kai bayan kai ga ciki zaka ci wani?
Waye gaya ma?
Abu kai ba a baka abincin?
Ai wani lokaci zaka ji ana ce Allah ya kawo bako ya ci da dan gida.
Eh. To wannan gori kai min kenan. Me haka ne? Kai zubar da mutuncin ka yayi yawa wallahi.
Dan girman Allah kar kai min wulakanci.
Kamar
Dan girman Allah kar kai min wulakanci akan tuwo.
Ba a gidanka nake ba ne?
To shikenan. A abin da yasa bana son irin abin da kake min. Taka shimfiɗaɗɗiyar mara ce wallahi taka.
To taka fa.
Yar kankanuwa ce wallahi.
Ka yanga gode wa Allah daushe. Allah ina gaya ma.
Dan ƙaran miya. Ƙara min miya.
Kawo.
Dan Allah ƙara min.
Sa hannunka.
Ƙara min miya.
Ka sa hannunka.
Ƙara miya.
To.
Ƙara min miya.
Sai dai ka ci gaya.
Dan Allah je ka gidanka.
A wallahi.
Dan girma Allah ka je gidanka.
Ai na ga gun zama.
Dan girma Allah ka je gidanka.
Kai yanzu haka kake ci ma mai kyau da kake barin mu da yunwa?
Ka san wani abu?
A me faru?
Ka san wani abu?
A'a.
Kwara fa da muka yi musu haka fa. Kaga da irin wannan yadda muka yi musu?
Eh.
Da haka duk sai mun kora su gida.
Wallahi ɗaya bayan ɗaya.
Duk sai mun kore su wallahi.
Wallahi.
Dan ƙara min miya da Allah.
Allah kanka.
Na Allah da Allah A je ka. Tunda haɗama ka gada je ka ka riƙe.
Kana nufin ka ƙoshi kenan? Abincin nan kai ma ba a gidansa da kanka ake kawo wani lokacin. Za ka gaya min magana. Ko baka ji ba? Kai!
Ai! Yanzu je ku kawo mana ruwa, ku kawo mana ruwa. Ina ne?
Daushe, gidan daushe, gidan daushe. Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Gaskiya anti mijinki bai da kunya, gaskiya. Bai da kan gado wallahi. Me yasa yake ƙoƙarin bayyana tsiraicinsa a gaban mu? Haba.
Ku yi haƙuri. Yau wata 3 kenan haka muke ta fama da shi a cikin gidan nan. Waya dole sai mun fita mun bar gidan.
To dole ne kin yi rayuwa da shi, ki haƙura da shi ko in je in gaya ma Umma.
Ki yarinya ce ba za ki gane ba. Ai ina haƙuri ne da shi saboda 'ya'yana. Idan na fita na bar 'ya'yana, waye zai riƙe min su a gidan nan? Komai lokaci ne. Tabbas wata ran sai labari.
Gaskiya. To ke kuma me yayi zafi haka? Ba wani sai an je an gaya wa Umma.
Ki ci gaba da haƙuri. Allah zai kawo mafita.
Na gode. Amin, ku gaida Umma.
Za ta ji.
Gidan daushe, gidan daushe. Wai shin menene yake faruwa?
Abin da ya sa na tara ku, wata muhimmiyar magana ce za mu yi da ku. A kuna ji ko?
Muna jin ka.
Wato kun dai sani cewa a cikin ku kaf wanda yake kwana a gidan nan ba haya yake biya ba. Kun san gidanmu gidan harkoki ne, gidan nishaɗi ne. To abin da yasa kun san dai a cikin ku kaf ba wanda yake biyan haya.
Gaskiya ne wannan.
Madalla.
Tabbas.
Ban kuma tara ku dan in ce ku biya ba. To yanzu a gidan nan na shigo da sabon salo. Za mu buɗe gala a nan gidan.
Ya yi kyau wallahi.
Yau
Haka yayi.
Ni ne dar.
za mu jawo manya-manyan jarumai na Hausa. Kaga Adam A. Zango zai zo, Ali Nuhu zai zo, Hamisu Breaker zai zo. A mata kuma Jamila na Gudu za ta zo, Hadiza Gabon za ta zo, Hawa Waraka ita ma za ta zo, Umma Shehu ita ma za ta
Gaskiya ne.
Ni ma zan kawo gudunmuwan Hassan Shuwa, darakta na 'yan gala a
Allah wallahi. Ni da dar.
zo.
sabon gari.
Na gode, na gode.
Kan kana ja wallahi. Ba kamar da
Mai gida.
Duk za su. Ali Nuhu, Adam A. Zango, Hamisu Breaker. A mata kuma Hadiza Gabon, Jamila na Gudu, Umma Shehu, Hawa Waraka. Duk ire-iren su za mu zaɓo su mu kawo su nan. Saboda haka ku maza kuma na yawa za mu ware ɓangaren shaye-shaye. A'a, shisha kake sha, sigari kake sha, kodin kake sha, wuyi-wuyi ce, wuyi-wuyi ce.
Koken.
Duk dai abin da ka na hargitsa ƙwaƙwalwa za mu buɗe wannan ɓangare.
Yawwa.
Koken,
Shaye kai wallahi kai ka ce kai shaye shaye kai ka zo ka mutane hauka.
Me za mu yi da wani koken? Ka ga liris ko?
Koken ɗin Dilan koken ne
Murtala, rabu da shi da Allah.
Ɓangaren
kaga kawai sai in kawo shi.
koken a mu ba iska ba ne, kada ka kawo mana koken nan gidan.
Babmalu.
Ka mahaukaci.
An
Musiba za ka ja mana? Da ka gama haɗa ɗanka, da ka zo ka ci za ka mana hirme.
Dan iska ne wanda muna police station. Malam.
To ku maza duk wanda ya san abokin sa ɗan hannu ne irin wannan, to sai ya shigo da shi nan gidan. Ku kuma mata, kun ji na gaya muku za a shigo da mata nan gidan. Saboda kuma idan kuna da ƙawaye mata sai ku gaito su.
Ya ne, wai ya ne?
Yawa sai ki yi wa Raliya magana, na san kawai ki ce.
Kai.
Za ta ba da gudunmuwa, ta iya mame.
Ba za mu iya shigo da 'yan matanmu kenan.
Ƙwarai kuwa, amma a
Ya yi daidai kenan.
A'a.
gala me gala ai haɗa haɗa ne.
Haɗa ne gaba ɗaya.
Rai ciki zai.
Bugu da ƙari kuma.
Ya baba.
Kun ga wannan? Ai mata ta ce ku?
A ta ci bakatin kenan.
To ita ce uwar ɗakin ku daga yau. Yau.
A'a.
Allah ja zamanin uwar ɗaki.
Ya ƙara lafiya.
Allah ka sauke mai gida. Allah ka sauke su zan uwar ɗakin su.
Allah ja zamanin uwar ɗaki.
Allah ka sauke. Wallahi mai gida ba ka ƙaunata. Ba ka ƙaunata.
Eh.
In kana ƙaunata ba ka danganta ni da wa'annan kasance uwar ɗakin su. Zan uwar ɗakin kan mi zan uwar ɗakin su.
Yan iska ne mu zai ce ba na ƙaunarki?
To Allah ka shirye ku, amma kuma ai sai dai a hankali.
Yan iska ne mu wai?
For which reason? For which reason?
Allah ka shirye ku. Sai ka mutane ba abin da ba ku yi. Ba na kirki ka ce ne zan uwar ɗakin su.
Me muke yi? Me muke yi? Yan iska ne, yan iska ne mu?
Kuma to ai ina ma adda Allah ka shirye ku, amma ba za ka ce zan uwar ɗakin su.
Yan iska ne mu? Okay, yan iska ce da kika ke mu kenan?
Ai ba iska ba, ai iska ɗauke ku ba.
To ke ce iska, mu ba yan iska ba ne.
Amma bai za ka ce zan uwar ɗakin
Ke ce iska, mu ba yan iska ba ne.
Mu ba yan iska ba ne ba.
su. Ba iska ba ce ba.
Ya baba.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ka shirye ku kuma.
Muna neman arzikin ma a wannan?
Abin da kuke Allah ka shirye ku.
Tayi jiki, tayi jiki.
Allah ka shirye ku, amma ka ce zan uwar ɗakin su.
Tayi jiki dai. Tayi jiki dai.
Allah ka shirye ku mai gida.
Ke shaye-shayen ne
Tashi je jiki dai kawai.
Allah ka shirye ku.
iskanci.
Tashi dai jiki. Yan iska.
Ka ji ta fa.
Baba, albarkacin ka ta ci fa wannan, Allah da sai mun kaddaman mata.
Tashi dai jiki. Ƙyale ƙyale a a a ƙyale ta, ƙyale ta,
Allah
Dole bakwai ne na hajiya.
a a a a ƙyale ta.
albarkacin hannunka ta biyo fa.
Dole bakwai na hajiya.
Da na cire mata ɗan lemu wallahi.
Ya a a a a.
Wai baba da ba daga sama ta waɗo ba wannan.
Ana magana Hassan Shuwa za su zo. Hassan Shuwa za su zo. Darakta Kwadu za su zo. Kowa zai zo amma.